Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu yawmin tala'at alaihi shamsu yawm Arafa. Mafificin rana da rana za ta fito a kanta ita ce ranar Arafa. Yace wa khairu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni da sauran annabawa mafi alkhairin abin da muke faɗi a wannan rana ita ce wannan kalma ta la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana so musulmi ya yawaita faɗin wannan kalma. Kuma annabi ya ce khairu du'a, fiyayyen mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a ranar Arafa. Shine malamai suke cewa wannan ya nuna idan mutum ya yi addu'a a wannan rana ta Arafa, Allah zai ansa masa. Sannan kuma mafi alkhairin abin da mutum zai faɗa, ya yawaita faɗin wannan kalma ta la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wannan ya nuna kalmar tauhidi babbar aba ce. Wannan kalma ce ta tauhidi. Mafi alkhairin abin da annabi shi kansa da annabawan da suka shuɗe ke faɗi ita ce wannan kalma. Saboda haka ana son mutum musulmi ya yawaita wannan kalma. Kuma wannan ranar annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnantawa waɗanda ba su samu aikin hajji ba, ba su samu tsayuwar Arafa ba, da su azumci wannan rana. Wanda zai azumci wannan rana shine wanda bai tsaya a filin Arafa ba, kamar yadda hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi azumi ba a ranar Arafa da yake shi ya tsaya a filin Arafa aikin haji, wanda wasu mutane suna magana tsakanin su cewa ko annabi ya yi azumi ko bai yi azumi ba. Ummul Fadl sai ta aika wa manzo sallallahu alaihi wasallam madara, sai ya karɓa ya sha, aka gane cewa bai yi azumi ba a ranar Arafa. Domin a nan shi mai tsayuwa a filin Arafa yana cikin aiki, ya shagaltu da addu'a da dogon tsayuwa da dogon addu'a da kaltuwa daga nan daga can. Idan mutum mai azumi ne ba zai samu kuzari na haka ba. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yana so a zo wa abin da yake azaim, kamar yadda in sauƙi ne kuma yana so a zo, kamar yadda hadisi ya tabbata. Allah yana son a aikata abin da ya farlanta, wato abin da Allah ya ce lalle a yi, to a yi shi, haka yake so. Haka kuma inda Allah ya ba da sassauci a riƙi sassaucinsa, haka yake so. Sannan kuma wannan azumi da ake yi na wannan rana ta Arafa, an tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam akan azumtar wannan rana, ya ce ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sana allati qabla wallati ba'da. Ina fatan Allah ya gafarta zunubin da ya wuce na shekarar da ta wuce da kuma na shekarar da za ta zo. Ana nufin zunubi saga'ir, ba kaba'ir ba. Alkaba'iru la budda laha min at-tauba. In zunubi kaba'ira ne, to lalle ne mutum ya tuba. Kuma hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato babu wata rana, ma min yawmin aksar min an yu'tika Allahu 'abdan minan nar min yawmi Arafa. Babu wata rana wato mafi yawan ‘yantuwa da Allah zai yi wa bayinsa, ‘yantar da bayinsa da Allah zai yi, babu rana kamar Arafa. A duk ranakun duniya kenan. Mun sani a cikin Ramadan, duk daren Ramadan ana ‘yantar da waɗanda da a rubuta su ‘yan wuta ne, ana ‘yantar da su su zama ‘yan aljanna. Tun daga farkon Ramadan har zuwa ƙarshe, a dare na ƙarshe kuma akan tara adadin da aka ‘yantar a tsawon Ramadan gaba ɗaya, a ‘yantar da su a daren ƙarshe na Ramadan. Tare da haka, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ranar da Allah ya fi ‘yantar da bayinsa wato daga wuta kamar ranar Arafa. Sannan kuma wannan ranar ita ce ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ranar da aka ga shaiɗan, aka gan shi a ƙaskance, a wulakance, a lalace kamar ranar Arafa. Saboda yadda yake ganin mala'iku suna saukowa a filin Arafa, rahmar Allah tana sauka. Bal Allah Maɗaukakin sarki yana gaya wa mala'ikunsa, yana cewa ya mala'ikuna, ku dubi bayina sun zo, shu'than ghabara, kansu ba su taje ba, ba su yi wanka ba, ba wato ga ƙura a jikinsu, suna neman me suke nema? Suna neman in gafarta musu. Ya ku mala'iku, ku shaida na gafarta musu. Yubahi bihimul mala'ika. Allah yana kamar wato za a ce kamar alfahari ne da bayinsa masu ibada. Tare da alfahari wani abu ne wanda in a sanin mu ne mutum ne zai yi akan wani don wani abin da yana da shi wani baya da shi. Ma'ana Allah yana nuna wato sonsa Ga irin wannan ibada da masu aikin hajji suke yi a fili guda, a rana guda, a tufafi iri guda, suna ambaton mahalicci guda subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ranar Arafa rana ce mai girma wanda ana so mu yawaita wannan kalma ta la ilaha illallah wahdahu la sharika la, da wanda Allah ya sare masa yayi azumi, madalla, sunna ce mustahabbiya, kuma ga falalanta, sannan kuma yawaita addu'a ta alkhairi. Kuma malamai suka ce wato Allah yana wato yawan ‘yantar da mutane daga wuta ɗin nan, ba wai ko kuma ya saukar da rahamarsa a kansu, ba wai ya keɓe mahajjata ne kaɗai ba. Mubaha da Allah zai yi da mala'iku, wannan da masu hajji ne wanda suka tsaya a filin Arafa. Amma wajen yawaita la ilaha illallah da la sharika la, da ansa addu'a, da kuma wato saukar da rahama, wannan bai keɓe waɗanda suka tsaya a aikin hajji ba, zai shafi dukkan bayin Allah masu imani. Allah muke roƙa ya datar da mu ga wannan alkhairi da Allah ya tara a cikin wannan wato yini, ya gafarta mana, kuma waɗanda suka ya datar da su su yi aikin hajji, Allah ya karɓi aikin hajjin su. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin ya zai ma? Asham nafila ngai din mawonjin, nafila ngai mutlaq raksu mawonjin, amma Arafa idin yajin. Arafa ya so sitta Shawwal ya so sai kambe yaja. Amma ngai biya asham ngai desil ma raksu kambe ngawo fajar kamzina yin nyanzu gozu koji. Dan ya. Yana tambaya akan yanzu mutum bai yi niyan azumi ba, in ya tashi da safe zai ce ya yi niyan azumin Arafa bayan rana ko kuma bayan alfijir ta keto ko kuma bayan fitowar rana. Muka ce wannan malamai suka ce a azumi sakakke ne, ba irin kamar sitta Shawwal mutum zai yi niyya, kamar azumi yawm Arafa zai yi niyya, Tasu'a da Ashura zai yi, wanda aka ayyana, wanda annabi ya yi maganan su, wannan za ka yi niyya. To amma haka kawai mutum in yana so ya yi azumi sakakke wanda ba a ƙayyade da rana ko wani abu ba, wannan mutum ko da gari ya waye masa, kamar hadisin da ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tambayi iyalinsa suna da abin da zai ci, suka ce babu, sai ya ce to yau zai yi azumi. Wannan kuma da gari ya waye ne tukun yayi. Amma ka ce mutum in zai niyya yayi shi kafin wato tsakar rana, ya zama da safe ne. Amma in baka yi niyyan ba sai can da yamma baka samu komai ba, kaga rana ta kusa faɗi, ka ce yanzu na yi niyya, a'a bai yi ba. Ina fata an gane bambancin. Allah ya samu dace.